Yi da ita baba tun daga faruwar haɗuwar mu har zuwa yanzu.
Duk wannan labari da ka bani babu abin da yake bako wanda ban sani ba. Sai dai wanda ya shafi gidanku shi kaɗai ne ban sani ba. Don mahaifiyar yarinyar nan ta gaya man komai. Kuma cewa ana gudun kada a yanke ma wannan yarinya kai ba shi ne abin da nake dibawa ba. Abin da nake dibawa wannan ƙazafi ne, kuma ba a son a yi ma musulmi irin wannan mummunan kalami. Ni abin da nake gudan ma yarinyar nan shine wulaƙanci. Dalili, ka dibi irin al'ummar da muke da ita a yau. Mawadaci baya iya zama inuwa ɗaya da talaka. A nan Anwar, shawarar da zan baka shi ne, tunda mahaifinka ya fi son ƙwarya ta bi ƙwarya, to ka haƙura da yarinyar nan kawai ka bi umarninsa.
Duk abin bai kai haka ba baba. Na san cewa dama zan fuskanci wannan matsala. Shi yasa na zo dama don in sanar da kai halin da ake ciki. Don kada a ce a zo a kuma samu a ji shiru ba a zo ba. Shi yasa na ce bari in zo in gaya maka. Ni zan koma. Insha Allah za ka ji daga gare ni.
Sannu yaya, Allah ya baki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Na gode Alkasim. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Hadda ya ce shi ya taso ka da wannan rana.
Wannan babu komai. Bisa ga wannan dalili da ya gaya min shi ya sanya na ga ya dace mu zo mu same ki. Anwar ya gaya min cewa ya kamata ki tashi ki koma can gidansu har yayin da Allah ya sa jikinki idan ya samu sauƙi. Wannan shi kenan. Saboda haka ya ce mun kuma wannan yarinya idan ta zo jinyarki da yamma ta yi sai ta koma gida. Kuma kin ga idan dare ya yi shi marar lafiya yana buƙatar mai taimako a wurinsa. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka zo muka same ki.
Ba komai. Ba na so a yi ta jujjuya magana guda ɗaya. Ka goyi bayan haka Alkasim?
A alhamdulillah, ni na goyi baya.
Shi kenan. Na amince.
Wannan shine iyakar abin da na sani da iyakar abin da na gani da idanuna da kuma abin da Anwar ya gaya min. Ya min shari'a.
Sakamakon dukkan bayanan da ɓangarorin shari'a suka yi a gaban kotu da kuma matsaya da aka cimmawa a cikin wannan zama, kotu ta amince da ɗage wannan zuwa ranar 8 ga watan 4 don ci gaba da wannan shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Anwar a gidan yari har zuwa wannan rana. Sannan kotu na da buƙatar dawon Alkasim don ci gaba da ba da shaida.
Amma barista, ko da ke ba so nake in koya maka aiki ka ba. Amma kusan ni sai naga kamar ka so kai sanyi da har ka bari alƙalin nan ya daga shari'an nan da kwanaki kusan sama da 40. Barista.
Alhaji kenan. Ai wato Alhaji, sai nake ganin ko ni ne akan kujerar alƙali, iya adalcin da zan yi wa kaina kenan.
Saboda me?
Saboda ina sane na san yadda na yi alƙali ya maida ya ɗaga shari'ar nan har sama da kwana 40. Ba don komai kuwa sai don kasancewar hujja ko shaida da muka dogara da ita, idan muka yawaita bayani a kanta, to wallahi ina mai tabbatar maka za a kori shaidar tamu kuma a yi nasara a kanmu. Alhaji, yanzu fa abin da yake gabanmu ba su wuce abu guda biyu fa zuwa uku ba.
Shine
Na farko dai addu'a. Na biyu, yaya za a yi mu ga Sharifa. Na uku, mu san yadda za mu ƙuƙuta a ba mu belin Anwar, saboda ci gaba da tsare shi zai iya gigita masa tunaninsa, mu rasa bayanan da ba za mu samu a gurin kowa ba sai gurinsa. Sai shawara da nake so in ba mu. Ka hana mutanen gida kai masa ziyara su je gabansa suna ta koke-koke, haka ma zai iya mai da mu baya. Ka san wannan. Wannan ita ce magana.
Gaskiya ne.
Kuma gani nake yi duk fa shakuwan nan da take ganin tayi da shi fa bata kai ya ni mahaifiyar shi da na haife shi ba.
Amma yarinyar nan ta bi ta ɗaga min hankali, ta hana ni sukuni ga baki ɗaya. Nema take ta sa min hawan jini. Yanzu saboda Allah idan da ina da iko zan bari a zo har gida a kama Anwar.
Dan uwa fa ba abin wasa ba ne, musamman idan kika duba irin shakuwar da take tsakanin Anwar da Jawahir.
Wace irin damuwa? Hajiya, idan gaba ɗaya fa aka tattare damuwar nan gaba ki ɗayan ta fa kaina za ta dawo fa. Saboda Allah fa, yanzu da ina da ikon da zan je in karɓo Anwar, ai ba zan bari a zo har gida a kama shi ba fa. Ina ji ina gani fa aka tisa shi a gaba aka tafi da shi.
To kin ga dai wannan al'amari addu'a yake buƙata kawai.
Ita bata san haka ba. Ba ta da aiki sai kuka dare da rana. Tana nema ta sa hawan jini na ya.
Zuciyata take bani mun rabu da shi.
To saboda me?
To ni dai abin da na sani shine ya zo gidan nan kuma mun yi hira da shi sosai. Mun rabu da shi cikin mararin juna. Amma kuma bayan ya koma yau wata 2 kenan baya ɗaukar wayata, balantana ma ya zo gidan nan.
Wallahi duk ba kowa ya ja wannan matsalan ba kamar yaya Anwar. Ba yanda Abba bai da shi ba akan cewa ya aure ki, ya kiya, ya je ya auri wancan. Yanzu gashi gaba ɗaya ta zama mana matsala a cikin gida.
Da Allah ya nufa ni matarsa ce, sai ya aure ni. Kuma sannan ko da a ce ni ya aura, hakan za ta iya faruwa a kaina. Amma tun da wannan ƙaddarar ta riga ta faru, dole ne kawai yanzu abin da za mu yi shine mu rinƙa masa addu'a Allah ya bayyana gaskiya.
Amin.
To, amarya da ango mu za mu juya daga nan, kasancewar dare ya yi. Amma idan Allah ya kai mu gobe, za mu zo da shawarwarin da za ku ji daga bakinmu in Allah ya kai mu.
Gaskiya ne, gwara mu je, ka san ma akwai iyalai a gida.
Wani irin iyalai? A dai ba ni cin hanci ko kuma in tona asiri.
A'a, ba a takawa, mun yafe ma wallahi. Wallahi mun ɗauke ma. Mun ɗauke ma wallahi.
Ai wallahi sai na raka ko da falo. Ya sai da. To, yau wannan fuskar taki da ya ji matakan tsaro. Ko da dai na san yau akwai bakuwar kunya ko da kuma irin sarautar nan na amare. Sai da a buɗe fuskar nan mana, ai sun tafi. Ko kefa? Tun da zuba ki ce komai ba.
Dan Allah alfarma guda ɗaya nake so na roƙe ka. Ka yi haƙuri ka riƙe ni a matsayin matan da ka aura, duk da na san cewa ni makaskanciya ce a wurinka. Kar ka ɗauke ni tamkar baiwar da ka siyo a kasuwa.
Ba sai da. Me yasa kika bari wannan tunanin ya samu muhalli a cikin zuciyarki? Ni ban san da cewa akwai kaskantacce a cikin mutum ba. Kamar yadda ban san kalmar bawa ba. In dai ba a ci bawan Allah ba. To wannan kalmar taki tana nema ta sa in kasa yadda da kaina. Duk girman kyautatawan ko da zan yi miki. Don haka don Allah ina roƙonki. Ki cire kowane irin abu a cikin zuciyarki na shakka. Ki ɗauke ni a matsayin miji kuma ɗan uwa ta yadda za ki iya bani shawara akan komai.